Gajiya, kwana biyu kuma.
Alhamdulillah.
Rabona da kai tun wani zuwa da muka yi ana kai da malam a ciki kuna karatu.
Eh, na ga zuwan ka lokacin muna karatu, kaga ba dama in taso na zo gurin ka.
Allah sarki. To ya aiki, ya jama'a?
Wallahi Alhamdulillah.
An ce malam ya yi tafiya.
Wallahi malam yayi tafiya, tafiya ce ta zo masa katsam wallahi.
Allah sarki, haka ne.
Wallahi Allah.
Allah ya taimaka.
Amin amin.
To Umma ta turo mu. Mun dan zo neman taimako. Ta ce malam baya nan, amma tun da kana nan duk ɗaya ne.
A gaskiya ne.
Mu zo mu bayyana ma, mu gaya ma damuwar mu. Ta wannan baiwar Allah, abokiyar zaman Amina. Ita ce Allah ya yi wa mahaifiyarta ta ɓata.
Wannan kenan.
Eh, to wallahi ana ta nema, ana ta nema, muka ce to me zai hana mu zo a yi addu'a, na san da ikon Allah sai ka ga ta bayyana.
Ai kana kallon ta sosai ka san tana cikin damuwa.
Wallahi.
Gashi nan alamomin ta duk sun nuna.
To ita Amina ta bada da shawara a zo a to gashi can an sa ciki a dai a ko ina da an yi abin da ya kamata.
To ba matsala. In Allah yadda za mu saka ta a cikin addu'a, kuma in Allah yadda za a ganta.
Muka ce nan Allah ya sa.
Allah zai bayyana ta tunda ba abin da ya gagara addu'a.
Allah ya sa. Gaskiya ne.
Idan masifa ta faru ko kuma ta taso, tunda wannan masifa ce, ba abin da yake maganin ta irin addu'a, a shiga Alkur'ani a karanta.
Gaskiya ne.
Allah zai bayyana ta in Allah yadda nan ba da jimawa ba insha Allah.
To Allah ya bayyana.
Yau in Allah yadda wannan, in Allah yadda ba wani abu bane ba.
To ba da To in akwai wani abu na sadaka, Allah sai a gaya mana da abin da ya dace a yi daidai sai a yi.
Yau insha Allah. To Wannan kuma ko babu wannan ai ana bayarwa yanzu ma in an bayar dai ba wani abu bane ba dai.
To za a bayar insha Allah.
To ba matsala.
Zan kawo saƙo, zan aiko insha Allah ya saka da Yaya Zainabu, lafiya?
Yauwa. To shikenan, Allah saka da Amin.
Zainab, lafiya?
Lafiya ƙalau.
Normal kike? Allah ya sa.